Kamar yadda muka yi bayani. Kasancewar hanyoyin sadarwa a wannan lokaci su ne kusan abubuwan da aka yi wato ba su ƙarfi, za ku isko a mahi yawancin mutane suna amfani da su. Idan aka ɗauka tun daga matasa, samari har zuwa tsohi da kuma maza da mata, hatta yara ma mahi galibi kana ga suna amfani da su. Sabida wasu hanyoyi ne da suna da sauƙin amfani, sannan kuma suna isar da saƙo cikin lokaci, kuma mutane suna ƙaruwa da su. Kenan wannan wata dama ce da Allah ba 'yan adam da za su ƙaru da shi kuma su amfana. Kenan idan mutum ya amfani da su zai samu fa'idodi cikinsu sosai ta hanyar da zai riƙa sada zumunci da 'yan uwanshi, sannan kuma zai riƙa samun ilimummuka daban-daban a cikinsu, da karatoci da wa'azoji da duk wani abu da kake buƙata za ka iya samun shi a hanyoyin sadarwa kenan, musamman idan muka tai a abin da ya shafi Facebook da kuma wato YouTube. Wannan abubuwa ne wanda kowa ya san cewa akwai fa'idodi a cikinsu sosai idan mutum ya yi ƙoƙarin wato bibiyar su domin ya fa'idan cikin ya amfana. To muna so ko da minti 10 haka, insha Allah sai mu yi wato ɗan bayani a taƙaice a saman mubashir, a live ko en direct. Kenan duk lokacin da mutum yake da wani bayani zai iya yi mana shi insha Allah a cikin wannan manhajojin da muka yi bayani. Sannan kuma zai iya neman link ɗinsu a cikin Facebook yadda ake tura su, ko kuma a abin da ya shahi wato safa ko group ta wato Messenger. Duka mutum zai same su a cikin wannan hanyoyi kin. Duka muna ɗora link kin, lokacin da duk ka shiga za ka samu kowace da suna abin da take ɗauke da shi insha Allah. To wannan dai shine ɗan bayanin da muke so mu yi ma 'yan uwa akan abin da ya shafi wannan hanyoyin sadarwa da muke gudanarwa. Yanzu kasancewar muna cikin Sha'aban, wato Ramadan insha Allah nan da sati 2, muna so mu kawo sabon tsari wanda ya shahi bidiyoyi a gajerun bidiyoyi a taƙaice haka, ko dai mu riƙa yin su na minti 1 ko daga minti 1 zuwa minti 2, in minti 2 zuwa minti 3 ko minti 3 zuwa 4 haka, har dai zuwa minti 5. Almuhimmu bidiyon duk da za mu riƙa yi daga minti 1 zuwa minti 5 insha Allah, bai wuce haka ba. Sai in bidiyon ya kama muna da bayani wanda za mu iya yi sai mu yi shi a minti 10. Mafi galibin bidiyon da ake yi dai daga minti 1 zuwa minti 5, in ya yi tsawo minti 10, wani lokacin mukan raba shi biyu ko da aka yi minti 10. Amma dai mafi yawancin tsawon shi shine minti 10 insha Allah. Kenan za mu riƙa abubuwan da muke tura su a bayanai a rubuce kenan, za mu riƙa yin su a bidiyo, sai mu riƙa karanta wannan bayanan da muke turawa. Domin idan wasu sun lura akwai bayanan da muke tura a ɓangaren abin da ya shafi misali, muka ce akwai abubuwa da muke gudanarwa guda uku wanda rubuce ne muke tura su: ɓangaren tarbiyya da ɓangaren zamantakewa da ɓangaren tarihin magabata. To wannan a cikin Facebook, a cikin group duka za ku gansu da WhatsApp da sauran dai manhajoji. To wannan rubutun da muke tura a matsayin rubutu, domin akwai 'yan uwa da dama za ka ga wani ɓangaren karanta abu kan ba shi wahala sosai, musamman karatu na Hausa za ka isko yana da wahalar karantawa wani lokacin. To sai ka ga mutum yana shan wahala wurin karanta Hausa, sai tana ba shi wahala. To muna so mu riƙa ɗauko bayanan da muke rubuta sai mu riƙa yin su a bidiyo. Muna karanto su a magance kenan, sai mu tura su a cikin hanyoyin sadarwa kenan kamar yadda muke tura su a rubuce. Insha Allah muna so mu fara wannan tsari a zuwan azumin watan Ramadan insha Allah. Idan muna raye sai mu riƙa muku wannan bidiyoyin a rubuce kenan insha Allah. Kenan wannan zai sauƙaƙa ma mutane wurin ƙaruwa kuma su riƙa fa'idanta da abin da ake turawa, sannan kuma wato zai taimaka musu sosai a cikin wannan bayanan kin. To insha Allah duk wani abu dai da ya kama za mu yi tsari yadda za mu riƙa kawo abubuwa a cikin wannan wata insha Allah a bidiyo, a gajeren bidiyo, ko dai na minti 1 zuwa 5 ko daga 5 zuwa 10, a gwargwadon yadda bayani ya kama kenan. Wannan shine abin da za mu ɗauko bayani akan shi insha Allah a cikin wannan wata mai albarka wato wata.